Jama'a, kowane musulmi ya je ya koyi ya ake wa Annabi salati sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ake wa Annabi sallama. Daga cikin sallama mafi daraja ga manzan Allah ita ce in ka kusance shi. Manzan Allah yana da rai ko yana kabarin shi, idan ka je za ka yi mai sallama ne tamkar yana da rai, saboda rasuwar shi bata rage darajar shi ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da natsuwa da kalmomi na girmamawa, "Assalamu alaika ya Rasulallah", wannan ita ce sallama gare shi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sa'annan kai mishi salati, sa'annan ka matsa gaba ka yi wa Abubakarin sallama, ka yi mishi addu'a, ka matsa gaba ka yi wa ainihin Umar sallama, ka yi mishi addu'a. Sa'annan sai ka wuce, sai kuma ka je ka ci gaba da sauran ibadojinka da za ka yi a cikin masallacin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To bayan da Al'imamu Muslim ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya hada da sauran annabawa baki ɗaya da manzanni ya musu salati. Malamai sun bambance menene annabi, menene kuma manzo. Suka ce abin da ake nufi da manzo shine mutumin da Allah ya mishi wahayi, ya kuma ba shi littafi nashi mai zaman kanshi. Shi kuwa annabi shine mutumin da aka yi mishi wahayi, aka umarce shi da ya ɗauki littafin wani annabi da ya gabace shi, ya yi wa'azi da shi. Don haka kaga annabawa suna da yawa a cikin Bani Isra'ila, domin bayan tafiya Annabi Musa da Haruna, sai Allah ya ta tayar da annabawa a cikin Bani Isra'ila, suna zuwa suna ɗaukan Attaura suna ainihin wa'azi. Allah Maɗaukakin Sarki cikin Alkur'ani cewa yi: "Inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war rabbaniyuna bima stuhfizu min kitabillahi." Allah ya ce mun saukar da Attaura, haske da shiriya ke cikinta, annabawa ke ɗaukanta suna hukunci da ita, malamai suna wa'azi da ita, saboda abubuwan da suka haddace na dokokin Allah. To annabawa a cikin Bani Isra'ila kamar yadda malamai suke a cikin addinin Musulunci ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya yawaita malamai a cikin addinin Musulunci, shi yasa kaga Musuluncin ba zai taɓa lalacewa ba. Duk inda aka yi, insha Allahu ta'ala, sai an samu waɗanda za su tashi su karantar da asalin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A ƙarƙashin wannan, annabawa suna da yawa cikin Bani Isra'ila, amma a wannan al'ummar tamu ba za a sake samun wani annabi ko wani manzo ba har duniya ta tashi. Shi yasa Allah ya ba mu littafin da ya fi kowanne nagarta, ya fi kowanne dacewa da kowane zamani, ya fi kowane littafi samun kariya da tsaro. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Inna nahnu nazzalna alqur'ana, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna." Mu muka saukar da Alqur'ani kuma mu ne muke tsare shi. Don haka abin da ake nufi da annabi shine wanda Allah ya yi wa wahayi ya ɗauki dokar wani manzo ya yi wa'azi da ita. Manzo kuma shine wanda aka ba shi doka tashi mai zaman kanta. A ƙarƙashin wannan, dukkan manzo ya fi annabi kenan. Kuma a ƙarƙashin wannan, dukkanin manzo annabi ne, amma ba dukkan annabi ne yake manzo ba. Wannan magana ita ce daidai insha Allahu ta'ala. Amma akwai wasu maganganu da akan faɗi waɗanda suna da rauni ƙwarai da gaske, cewa annabi shine wanda Allah ya aiko shi amma ya ce mishi kada ya yi wa'azi ga kowa. Manzo kuma shine wanda aka aiko shi aka ce tashi wa'azi ga jama'a. Malamai suka ce wannan fassara akwai kuskure cikinta. Yaushe Allah zai aiko mutum cikin jama'a batattu kuma ya ce kai musu wa'azi, kai ya shiryar da su, yana ganin su suna bata? Saboda haka gaskiyar lamari, wannan fassara kuskure ce. Je ku karanta tafsirin Malam ainihin Alusi, za ku ga gamsassun bayanai dangane da wannan.